Kai yaro makaranta da ake yi at the age of 4 ba fa gata ba ne. School activities da ake yi a wannan lokacin, grading, tracing, compulsory counting of numbers, assignment da za a dinga ba su a ce ku zo gida ku tracing, ku yi waye, count numbers, no numbers by force. And then result, grade ɗinsu da ake considering, har a dinga pressuring ɗinsu akan result ko a dinga ma labeling ɗinsu. Kai baka da ƙoƙari, wane ya fi ka ƙoƙari. All this is stress to their brain.
Wato jama'a, kwana biyun nan fa Mungo Park ya takura mana fa. Sai turo mana 'ya'yansa yake yi. Ya turo Nafisa Abdullahi. Ga wata ma nan yanzu an turo ta. Ita wannan saboda ma tsabagen ma bata san me take yi ba. Yanzu wannan idan da a makaranta ce, da a aji ne ake yin exam, a madadin a zana miki kan jaki dan baki ci ba, dan kin faɗi. To ke ina tunanin jakin gaba ɗaya za zana miki. Saboda gaba ɗaya ba technology a cikin sabgarki. Wai bayani take yi akan wai ‘'ya'yanmu yara ƙananu, ‘'ya'yanmu da muke sa su a irin shekaru 4 a sa su a makaranta, wai ba gata ba ne, wai kwata-kwata ma ba haka ya kamata ba. Wai muna sa ‘'ya'yanmu a makaranta tun suna ƙananu a irin shekaru 4, wanda wai ƙwaƙwalwarsu a lokacin ba za ta yi boosting ba. Dan Allah jama'a ku ji. To ni a yanzu ma ɗana shekaransa 3 cif cif yau, ni na ma makara ma nake gani ban sa shi a makaranta da wuri ba. Ke akwai waɗanda wallahi a shekara 2, kin ga shekaru 2, ‘'ya'yansu suna cika shekara 2 suke sa su makaranta kuma suke gogewa. Ha, ai duniyar zamani, duniya tana canzawa. Mu yanzu a lokacinmu mun shiga makaranta muna shekara 6, 7 a wannan lokacin 80s. Amma fa ki sani fa, a yanzu in ɗanka ma ya tsallake shekara 2, 3, ya zo 4 da kike magana, sannan ka sa shi a makaranta ma ya ka kusa makara ma. Har kina ma maganar wai ba daidai ba ne wai iyaye su riƙa sa 'ya'yansu makaranta a shekaru 4, sai dai a bari a je shekara 6, 7. Dan Allah akwai hankali a ciki? Yanzu wannan a iya unguwar kuma ya kamata a ce a fara jifanki, saboda kin shigo hurumin da ba mamaki ma ke yanzu nan auren ma baki da shi, maybe ma bazawara ce. Kin gani, har yanzu baki da hankalin da kai ina. Wato ba mutane fa ba su fahimci social media ba har yanzu. Duk lokacin da muke kafe irin waɗannan ƙananun kuskure a social media, mutane sai su riƙa cewa, "To kai ina ruwanka?" Ina ruwanka ta yaya? Abu ne fa ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafe ki, ya shafe ku. Irin wannan al'amari idan za mu riƙa zuba ido muna kallon irin wannan kuskure, na rantse da Allah yara mata da suke irin wannan, wallahi gani za su yi duk maganganun da suke a daidai suke yi, which is ba daidai ba ne kuma. Kun fahimta ai? Sannan a yanzu haka wannan yanzu bayani da take tana dan sirkawa da turanci, ƙarya ce. A arewa fa kike fa, a ƙasar Hausawa kike. Turanci zaki, idan kika yi turanci ba kowa ne zai ji abin da kike faɗa ba. Amma idan ko kika yi Hausa malam, da Bahaushen da Bafulatanin, Bayarabe, Inyamuri, Kanuri, Babur, Shuwa, Margi, kowa zai ji abin da kike magana. Amma kina jefa turanci dan a ce ke shegiya ce. Maganar ma taki ma, saƙon naki ma kuskure ne babba. Wato duk wanda ya sa ɗansa a shekaru 4, ɗaya yana shekara 4, idan ka sa shi a makaranta kai kuskure. To wallahi ke ce kika yi kuskure. Sannan na faɗa miki, zan sake maimaitawa, idan wanda bai ci ba ake zana mar kan jaki, ke jakin gaba ɗaya za zana miki.